To muke so mu faɗa mashi cewa ya sani cewa wato duk duniya babu wanda suke raya masallaci da abin da Allah yake so a raya masallaci da shi kaman mu waɗannan 'yan ɗariƙan Tijjaniya ɗin. Da wato abin da ya shafi dukkan sufaye, wato mu ne muke raya masallaci da zikirin Allah, domin Allah subhanahu wata'ala shine ya faɗa mana cewa fi buyutin azina Allahu an turfa'a wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi wa iqamis salati. Haka dai har ya zuwa ƙarshen aya. Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa mana cewa wato aikin da ake yi domin a ga an raya masallaci shine zikirin Allah, yawaita zikirin Allah. Kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na wannan balarabin ƙauye wanda wata rana ya zo, kawai ya zo ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana tare da shi da sahabbansa, sai ya kwance wando ya hau wandon shi ya hau fitsari, sai sahabbai suka hau mashi hayaniya, kai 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 kai, suka abin nan. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, a la tuzrimuhu, la tuzrimuhu, kar ku daga masa murya, kar ku cutar da shi, saboda haka ku bari ya gama. To lokacin da wannan mutumin ƙauye ya gama wannan fitsari nasa, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya jawo sa, yake masa nasiha, yake cewa lalle wannan masallaci da ka gani, wato abu wanda ya shafi na ƙazanta bai halasta a rinka yin sa a ciki ba. Yake ce masa innama buniyatil masajidu lidhikri was sala wa tilawatil qur'an, wato iyaka an gina wannan wato masallaci da ka gani, yace lidhikri, kaga abinda ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara ambato kenan, lidhikri, saboda wato zikiri, was sala.